Za mu tashi daidai kan aya ta 27 insha Allah. Jiya mun yi magana akan misalin da Allah ya bayar, da muka yi magana akan misalin kuda da misalin giza-giza da misalin sauro, wanda Qur'ani yayi bayani akan waɗannan parables ɗin, kuma aka wayi gari binciken zamani, modern ainihin medicine, modern science, ya tabbatar da cewa waɗannan abubuwa haka suke, yaƙini ne. Yadda Qur'ani ya tabbatar haka bincike ya tabbatar. Wannan yake ƙara mana imani da Allah. Duk da haka sai Allah ya da yana mana magana akan mushrikai da ba su yi imani da Allah ba, munafukai da suke muzabzabina baina zalika da makamantansu, sai ya ce me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce alladina su ne waɗanda, wannan na da alaka da ayar baya da ya ce wa ma yudhillu bihi illa alfasiqina. Babu wanda Allah yake batarwa da misalai da yake bayarwa a Qur'ani. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la, ko mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat bayta wa inna awhana albuyuti labaytul Ankabut law kanu ya'lamun. Allah ya ce waɗannan misalai babu wanda suke bata sai fasikai. Kuma muka yi bayanin cewa fasikan yana kullan yana ɗaukan kafirai da munafukai waɗanda daman a zuciyarsu babu imani amma suna bayyana musulunci a zahiri. Sai Allah ya ce alladina su ne waɗanda yanquduna suke warware ahadallahi, alƙawarin Allah. Bayan sun yi wa Allah alƙawari sai su warware, min ba'di mithaqihi, bayan an kulla alƙawarin su da Allah, an yi alƙawari an kulla sai su warware. Wa yaqta'una, suna yanke ma amara Allah bihi, abin da Allah subhanahu wata'ala ya umurni bihi da shi, ayyusala asadar da shi. Wa yufsiduna, suna fasadi, fil ardi, a bayan ƙasa. Allah ya kare mu daga fasadi. Allah ya ce ula'ika humul khasiruna, waɗannan su ne masu asara. Allah ya kare mu daga asara. Alladina su ne waɗanda yanquduna ahadallahi, munafikai, kafirai, mushrikai suna warware alƙawarin da suka yi wa Allah subhanahu wata'ala. Alƙawura da Qur'ani ya bayyana mana an yi wa Allah subhanahu wata'ala, ƙololuwa na farko shine dukkaninmu nan da duk wanda ke duniya, gabanin Allah ya ba mu dama da izinin shigowa duniyan nan, tun muna cikin iyayenmu mun masa alƙawarin cewa idan muka zo duniya an ce me za mu bautawa, muka ce Allah kai kaɗai za mu bauta, ni kaɗai, eh ni kaɗai. Kun yi alƙawari? Kowa a cikinmu ya ce na'am mun yi alƙawari. Kowa a cikinmu babu wanda bai wa Allah alƙawari ba. Duk wanda ke rayuwa a nan Abuja ko a Gombe ko a Kano ko a Bauchi ko a Maiduguri ko a Madina ko a Makka ko a Amerika yake ko a Birtaniya yake, a kowace ƙasa yake a duniya, babu wanda bai wannan alkawari din ba. Sanda muka ɗauki alkawarin tukunna Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon zuwa duniya. Wannan shine alkawari na farko, cewa za mu bauta wa Allah shi kadai. Alkawari na biyu malamai suka ce shine kowa ya alkawarin zai zo ya tsaye da sallah. Na biyu zai ba da, na uku zai ba da zakka, na huɗu zai yi imani da dukkan manzannin Allah da Allah ya turo, na biyar zai taimake su. Waɗannan su ne alƙawura da muka yi wa Allah su ne. To su da suka zo duniya sai suka warware alƙawarin. Wanda ya warware alƙawarin Allah kaga ai magana ta lalace. To kowa ya alƙawarin. Wannan yasa babu laifi mu kawo ayoyin da suka yi ishara zuwa ga alƙawarin. Na farko aran ma cikin suratu Maryam aya ta 87 shine alƙawari na kalmar shahada. La yamlikuna shafa'a.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce waccar ayar ita ce wannan alƙawarin farko. Na biyu kuma shine alƙawarin da Allah ya sarraha muka yi haka banu Isra'ila suka yi a cikin suratul Ma'ida aya ta 12. Anan an kira sauran alƙawarin da muka yi wa Allah gabanin mu zo duniya. Ana gaya wa banu Isra'ila waye ce ku warware. Laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila.
لقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل.
Allah.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Waɗannan ayoyi guda biyu cikin Suratu Maryam aya ta 87 da kuma cikin Suratul Ma'ida aya ta 12 ke tabbatar mana da alƙawarin da muka yi wa Allah. Na cikin Suratu Maryam Allah ya ce la yamlikuna shafa'a, babu wanda ke mallakan ceto gobe kiyama illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada, sai dai wanda ya riƙe alƙawarinsa tsakaninsa da Allah, shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A rayuwarka ka tabbatar Allah ɗaya ne, Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya riƙe wannan kadai shine zai iya samun ceto gobe kiyama. Don haka tabbas gobe kiyama akwai ceto, amma ba wanda ake ceto sai mai tauhidi, sai wanda ya riƙe Allah riko na hakika, babu ciwa-ciwa a ciki. Sauran ayoyin da suka kawo sauran alkawari din kuma shine cikin Ma'ida da Allah ya ce laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba. Hakika Allah ya riƙe alkawari na ainihin Banu Isra'ila, har a cikin su yayi appointing, ya sanya shugabanni guda 12. Sai ya ce me? La in aqamtumus salata, in kun tsaye da sallah, magana sallah zo, wa ataitumuz zakata, kuka ba da zakka, sai kuma na gaba wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da duk manzannin da na aiko. Ke sa babu dama musulmi ya zama musulmi na gaskiya sai ya yi da duk manzannin Allah. Ke sa mu ba ma gaba da Annabi Isa alaihi salam, mun yadda da shi kuma mun yadda manzo ne, annabin Allah ne. Shi yasa sai mun yi imani da duk manzanni. Shi yasa ya ce wa amantum bi rusuli, na gaba wa azzartumuhum, kuka kuma karfafe su. Zaka taimakon sunnar duk wani annabi wajibi ne. Ba da ma ka ce kawai na imani da annabi kai shiru, so dole sai ka taimake shi. In ka janta mutuncinsa ka kare shi, ba ka tsaya duka ba, ka yi bayanin hakikanin shi wane ne. Kuma in aka jahilci sunan, ka yi bayani akan sunnarsa. Wa aqradtumullaha qardan hasana. Na shida kuma shine ku ba wa Allah rance mai kyau, shine zama kuna taimakon addini a cikin alkawari. Dukkan dukiyarka bayan zakka akwai haƙƙin talakawa a cikin kyautatawa. Shi yasa sai zama muna taimako, taimakon marayu ne, taimakon gajiyayyu ne, ƙoƙarin taimakawa da'awa ne don a shigar da musulunci ƙauyukan da bai shiga ba. Yanzu sai ka zaga nan bayan ƙauyukan Abuja, sai ka samu maguzawa, wasu ba a taɓa zuwa aka kira su zuwa ga addinin Allah ba. Haƙƙi ne akan mu sai mun ji mun kira su, dole ne. To shi yasa sai a bawa Allah rance. Wani na da ilimin da zai, amma bai da kuɗin da zai iya ɗaukar nauyin kansa. Ustazu ne, yana da ƙoƙari, zai iya zama a masallaci wata 3 bai dame shi ba, amma matsalar yunwa cikin sotaran da kirki iya kai ƙarshen ta. Kai sai ka taimake shi da kuɗi, sai ya je can yayi da'awa. Ya zama muna taimaka wani iya da kuɗin bai da lokaci, wani iya da ilimin bai da kuɗin da zai yi. To sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe, sai ka ga addini ya ci gaba. Kowa dole duba wani ɓangare zan taimaka, wani da iliminsa, wani da kujerarsa, wani da uniform ɗinsa, wani da kuɗinsa, kowa da abin da zai iya taimaka. To ya zama dai akwai wani ɓangaren da kake karewa addini fada. Sai Allah ya ce in kun yi wannan, la'ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku zunubanku da kurakuranku, kuma zan shigar da ku aljanna, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zan shigar da ku aljanna, lambunan aljanna kala kala wanda korama ke gudana. Duk wannan mun yi magana akai a baya. Allah subhanahu wataala abin da ya ce zai mana kenan. Amma wanda ya kafirce bayan wannan, Allah ya ce ya bata bata wanda yake bayyananne, Allah ya kare mu. A takaicen takaita, waɗannan su ne manyan alƙawura da malamai suka ce muka yi wa Allah tun ba mu zo duniya ba. Za mu riƙe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Allah ɗaya ne, Annabi Muhammad manzon Allah ne. Za mu tsaye da sallah, za mu ba da zakka, za mu yi imani da manzannin Allah, za mu taimake su. Karantar da sunna ma taimakon ne. Na shida kuma za mu yi me? Za mu ba wa Allah rance mai kyau, shine za mu riƙa taimakon addini da dukiya. In muka yi wannan, Allah ya ce shi kuma zai yafe mana kuskuren ma da muka yi. In muka yi kuskuren, Allah ya ce babu dama, za a yafe muku don kun riƙe alkawarin. Shi yasa duk musuluncin mutum, in dai kalmar shahada ba ta tsaya ba, to akwai matsala.
Dole sai ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad manzon Allah ne ya tabbata. In bai tabbata ba, matsala ta auku. Shi yasa ya ce alladina yanquduna ahadallahi, su ne wanda suke warware alkawarin Allah. Sun yi alkawarin, sun zo sun ki yarda da Allah dai, sun ce Allah ba ɗaya ba ne. Annabin kuma Allah turo, sun ce ba su yarda da shi ma gaba ɗaya, ba shine annabin ƙarshe ba. Sallan sun ki, zakkar sun ki bayarwa, su taimaki annabawan sun ki, sun riƙe wani annabi sun ce mun yarda da wani, wannan ba mu yarda da shi ba. Wanda suka riƙe su yarda da shi sun ki yarda da shi, sun ce ma sun kashe shi gaba ɗaya. To duk waɗannan ababen kaga shine warware alkawari. Shi yasa duk wanda bai riƙe musulunci ba, ga ya masa alkawarin da kai wa Allah fa ka warware shi. Allah ya ba mu ikon riko da wannan alkawari din. Baya ga wannan, Allah ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bihi, suna warware abin da Allah ya umurni bihi da shi, ayyusala, a sadar da shi. Akwai abin da Allah subhanahu wataala ya ce a sadar. A nan wurin Allah bai kira me ya ce mana musadar ba, amma idan muka duba koda cikin suratu Muhammad, aran ma Allah subhanahu wataala bayyana daga cikin abin da ya mana umarni musadar a cikin alƙawura da muka masa shine za mu riƙa sadar da zumunci. Sadar da zumunci wajibi ne, ziyaran kawunanka, baffanunka, ƴan uwanka, duk wanda ya dace a sadar, musamman yanzu da akwai hanyoyin zumunci masu sauƙi ta phone call kawai ka buga waya sai ka sadar da zumunci. Aran ma ba mu aya.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce ula'ikan ladina su ne waɗanda a ina zuwa ula'ikan ladina su ne waɗanda me wa tuqatti'u arhamakum ula'ikan ladina la'anahumullah, ya ce su ne waɗanda Allah ya tsine musu, wa asammahum wa a'ama absarahum, ya makantar da su. Suwa kenan? A bayi sai ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fi ardi wa tuqatti'u arhamakum. Sune waɗanda suka yi fasadi a bayan ƙasa, suka yanke zumunta, ba sa zumunci. Ashe kenan dalilin yanke zumunta na sa Allah ya tsine wa mutum. Sun yi barna a bayan ƙasa kuma ba sa sadar da zumunci. Sai Allah ya ce ula'ikal ladina la'anahumullah, wannan Allah ya tsine musu, fa asammahum, ya kurmantar da su, wa a'ama absarahum, kuma ya makantar da ganin su gaba ɗaya. Saboda me? Saboda barna a bayan ƙasa da rashin sadar da zumunci. Kaga tuqatti arhamahum ya ce suna yayyanke zumunta, a nan sai ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bihi ayyusala. Sun yanke abin da Allah ya ce ayi asadar da shi, shine zumunci. Jama'a, ba a addinin musulunci sai da zumunta. Shi yasa dole sai muna zumuntan kawunai ne, baffanu ne, ummomi ne, gwaggunanmu ne, yayu ne, duk inda ka samu dama a sadar da zumunci. Zumuntan in za ka iya zuwa da kafa sai ka je. Bahaushe ya ce zumunta a kafa take. In baka samu dama ba, ka dan kira a waya, yayi wani, ana lafiya, gida lafiya kalau, wallahi na kira an gaishe ku ne kawai dan da muku fatan alkhairi. Wannan sadar da zumunci ne. In akwai dama, email ne ka dan tura mutum message kawai, na yi ne in ji kana fatan lafiya da iyalanka. Wani lokaci text message ya wadatar. Kawai ka tura mutum, wani kwana biyu ban ji ba, nace ina fatan kuna lafiya, to ina maka addu'an alkhairi da kai da iyalanka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku ƙarin imani, ya kare ku daga fitintunin zamani. Shikenan sai kaga wannan ya ƙara kyautata alakar ka da dan uwanka. Amma duk lokacin da zumunci yake yanke, to alaka na munana. Amma daga an hadu da juna ko akan hanya ne aka gaisa minti 10 aka yi tade, sai ga alakar ta gyaru. Amma in shiru yayi yawa, sai al'amari ya lalace. To yana cikin muhimman abubuwa da Allah ya siffata kafirai shine ba su sadar da zumunci. A yanzu kuma musulmai suna koyi da wannan. Ba kowane musulmi ke zumunta ba, ai abin da na faɗa kenan. Mafiya yawa mutane sukan sada zumunta ne dalilin iyayensu mata, saboda kawai mahaifiya ce ka je ka gaida kawunka, ka gaida babbanka, gidan wani an yi rasuwa ka je kuwa, gidan wani an yi kaza ka je kaza kenan. Shi yasa lokacin da aka ce mahaifiya ba ta raye, in mutum yayi wasa zai rasa kashi 50 zuwa 70 ɗin yan uwansa na jini gaba ɗaya. In kai wasa daga ran da ka rasa mahaifiya, to ka rasa wannan zumuntan gaba ɗaya na yan uwanka, saboda babu wani wanda ya saurayi ce yayi ta gaya maka, ko kana so ko baka so za a gaya maka. Kuma kowa ya tambaye kansa, ana gaya mar ko ba a gaya masa? In ba ta raye ka tambaye kanka, gabanin ta koma ga Allah tana faɗa ko ba ta faɗa? To wannan al'amari ne. To abin mamaki shine iyaye da kakanai ba san falalan waɗannan ba fa, amma sun fi mu aiki da nassosin. Irin wa'azin da kawai aka musu wa'azin turmi kawai, babu aya babu hadisi, kissosi ne asatirul awwalina.
Kawai tatsuniya ne, wani mutum ya sadar da zumunci, mala'iku 70,000 suka masa addu'a. Kawai wannan ta ji a bakin kasuwa an faɗa, shikenan ta riƙe, ko kuma babban ka wannan ya je riƙe, shikenan. Kaga zumuntan har suna yayyawa. Kaga mutum bai da lafiya, sai ya tafi ya hau a taɓa ya je, bai da kuɗin dawowa, ya zauna ya sare a gindin wata rumfa, ba zai iya koma gida ba, ko bai da kuɗin komawa. Mutane nawa suke zuwa zumunta a cikin dattawa, iyaye mata, ta je gaisuwa ne ta gagara dawowa, sai an jan ɗauko ta, amma sai ta je. Amma ga ka da lafiya kamar jakin sayarwa, amma sau nawa kace ka je ka? Amma ba su fada ayoyi da hadisai. Ga hadisi a Bukhari, manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata qati'un, mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. In dai kana yanke zumunta, ba za ka shiga aljanna ba. Wani lokaci zumuntan kawai text message za ka yi guda ɗaya kawai, kai ta copying, kai ta tura zuwa ga forwarding ga contact ɗinka, sai ka sadar da zumunci da yawa. Kawai mutane addu'a da fatan kana lafiya da kai da ƴan uwa da iyalai, Allah ya muku albarka. Kawai na yi text ne da maka fatan alheri, shikenan. Kawai kai sallama kamar wannan, ka kammala ka ce wassalamu alaikum. Akwai zumuntan kuma da dole sai mun je da kai. Akwai zumuntan da sai ka kyautata. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa da ya ga dattijo, kawai ya rude akan doki ya je tare shi yana girmama shi. Aka ce waye? Ya ce aminin babana ne. Wato hatta a ka'ida idan mahaifi na raye, akwai jama'ar da yake zumunta zuwa gare su, in ya rasu haƙƙin akan ku yake, ko ƴaƴansa.